Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 6 na marubuciya Sajida 'yar mutan Nijar, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kallon ta ya ce, "Ayya, Allah ya ji kansu." Turus tana kallon sa kafin ta ɗan tsaya ganin dakta ɗin. Ta ce, "Suwa fa?" Ƙara kallon ta da kyau, irin shiryar bakin ta da ta yi matuƙar burge shi. Ya ce, "Iyayen namu mana." A yanzu kam ya ƙara dulmiyar da ita, hakan ya saka ta gyara tsayuwarta. Ta ce, "Iyayen suwa?" Shi ma sai ya fara jin kalaman bakinsa za su kubce masa ta hanyar rasa me zai faɗa mata. Da ɗan sauri ya ce, "Ke ba marainiya ba ce?" Bakinta ta ɗan taɓe kafin ta girgiza kanta a hankali ta ce, "Ba su mutu ba." Ƙwarai ya ji mamakin ganin an saka bayanin cewa marainiya ce. Hakan ya sa ya kalli nas ɗin don jiran ƙarin bayani. Ita ma har tana yin dariya ta ce, "Yayanki ne ya ce shi yayanki ne, iyayenku sun rasu." Munira ta girgiza kanta ta ce, "To ni dai a fitowa ta daga gida da ransu, ban san ba ko yanzu suka mutu. Bara na je sai in gani." Kallon juna suka yi Moses da nas ɗin. Suka kuma ƙyale ta. Ba kuma ya ba su mamaki ba sai irin magana da take yi kamar bata dake ta ba, domin da farko wani ɗan tiristai, sai dai amsar da ta ba da kamar bata shaƙu da iyayen nata ba, ko kamar idan sun mutum ba za ta damu ba. Nas ɗin da ya juyawa ta yi ta fita, ta yayin da ta ga Moses na ta magana da sanyi da lallami, ta tabbata da abin da yake so, don haka ta ba su waje. A sanyi ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, kamar ranki ya ɓaci." Wannan karan ita ɗin ce mai mamakin haƙurin da ya bata. Wannan fa dakta ne a asibitin gwamnati ba na kuɗi ba yake rarrashin patient. Kowa ya san wasu likitocin yanda suke yi da mara lafiya, balle a irin asibiti irin namu na Yakubu Bayi. Lalla matan da yake saka ta tsayuwa da kyau tana fuskantar sa. A sanye ita ma ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Murmushi ya saki yana kallon ta ya ce, "Kina da kyau sosai Munira ko? Ina taya murnar samun BAC." Hannun da ya miƙo mata don su gaisa irin yana taya ta murnar nan, ta bi da kallo amma ta kasa ba shi hannun. Sai murmushi da ta masa da kuma nanata da kuma maimaita yanda ya maimaita maganarsa, amma kuma ta ga ya miƙo mata hannu. Mudin da yake amfani da ita ne yake bata mamaki, wanda a karo biyu kenan yake sa ta idan zai magana da ta shafe ta. Da ɗan sauri ya ce, "Sunana Moses Ibrahim Mustapha, dakta ne ni, ina aiki a nan da kuma manyan clinic da ke cikin gari. Na jima ina aikin nan, na samu abin hannu daidai misali, ba ni da aure kuma ba ni da budurwa, ba ni da yaro ko yarinya, ba ni da wacce na ajiye a gida muke zama tare. Ma'ana zama irin na Kiristoci ko marasa addinin Musulunci ke yi da budurwarsu kamar matarsu. Ta yi musu girki su zo su ci, su yi mu'amalar aure da ita har ma su hayayyafa. Wasu sai sun tsufa suke yin aure, wasunsu kuwa sai an hayayyafa kuma a dawo a watse kowa ya kama gabansa. Dama ba aure aka ɗora ba." Ƙwarai ta yi ƙoƙari da bata ce da shi to ni ina ruwana ba, amma kuma irin kallon da take masa ba sai ta faɗi cewar ina ruwan nata ba. Shi da kansa ya fahimci cewar abin da yake faɗa bai dame ta ba. Na haka ya gyara tsayuwarsa kamar a gaban surukarsa yake, yana jin nauyinta sosai. Ya ce, "Ko zan iya samun lambar wayarki?" Wannan karan tsakaninta da Allah ta ce, "Wani abun na yi ne? Idan kuɗin magani ne, na Allah kai ma alfarma na je gida na samu na kawo maka. Idan babanmu yana nan zai bani na kawo maka kaji. Yan so nake na je na ga aminiyata, na tabbata ita ma nema na take." Dan matsowa ya kusa da ita sosai, hakan ya sa ta dan matsa tana kallon sa da kuma kallon gadon wadda ke kwancen mace ce. Ƙuri kuwa take kallon su. Cike da ƙwarewa wajen sace zuciyar mata. Ya daddafe abinsa ya fitar da dukkan iliminsa ta wannan fanni. Ya gyara tsayuwarsa da kyau don fa ta gane namiji ne a gabanta ya ce, "Ba abin da kika yi, ko kin yi kina tunanin akwai wanda ya isa ya tanka miki ne a gabana? Ina so ne idan ina son kiranki, domin ina son sanin ina ne gidanku, dan kin yi mini." Saka yau ta yi da bakinta cike da mamaki.
Tana shirin kankance idonta ta zuba masa hauka daidai da cinikin nasa haukan. Amina ta shigo da sauri cike da farin ciki. Hannun Munira ta damƙa da sauri ta ja ta waje, sai da suka fito tsakiyar asibitin. Suka kwala ihun murna suka rungume juna. Da kuka kuka Munira ke faɗin, ke ma kin samu ko? Wayyo Allah na daɗi kashe ni. Alhamdulillah. Amina kanta hawaye take na farin ciki tana faɗin, ke ce kika lashe. Ke ce kika zama sele a ciki ƙawata. Wannan rana da mai ta gama ba ki ga yadda ake neman ki a yi miki tambayoyi ba. Kina da damar zuwa ki amshi kyaututtukan ki. Zo mu je har da kuɗi fa. Farin ciki ya hana ta musa mata. Fitowa suka yi waje da gudu kamar ba ita ce mara lafiyar nan da aka kawo ba. Da sauri Moses ya laluba kiɗin motarsa, shi ma da gudu ya fito daga emergency ɗin. Ya nufi motarsa yana wayan lambar a daidaita sahun da suka shiga. Ya bi bayan su, shi fa ya gama ta, dole ne ya riƙa abinta duk inda ta yi. A saman keken motsa jiki yake yana motsawa da wani irin sauri-sauri, ga wani irin gubi da yake tsatsafowa da jikinsa. Ba shi da riga a jikinsa, hakan ya sa duk inda ya ɗan ɗaga daga zaunen ya ƙara gudun tuƙin nasa, sai ga baki ɗaya damatsansa su ƙara wani mummurɗewa wanda suke jibga-jibga. Yanayi na ƙarfi duk ya bayyana a jikinsa. Fatar jikinsa ta yi ja duk da sanyin da ke ɗakin motsa jikin sakamakon sanyin da ake yi, amma gumi yake haɗawa. Sai da agogon ya ƙara kafin ya dakata da motsa jikin da yake. Wata irin diraye daga abun motsa jikin ya shige ban ɗaki na cikin ɗakinsa. Ruwa ya sakarwa kansa a tsayen da yake. Bayan ya gama ne ya fito da wata towel a gaban wakeken madubin ya ja ya tsaya lokacin da ya ɗauko turaruka marasa ƙarfi masu sassanyen ƙarfi ya shafa a jikinsa. Lokacin ne yake kallon yarinyar da ta shigo. Kallon da yake yi ita wannan yarinya a zuciyarsa yake faɗa ba ta da wani diri. Na Allah kalle ta, wai ita nan mai ji da kanta. Mazaunanta tamkar na kura. Ƙarasowa ta yi bai kula ta ba. Sai da ta gama zuƙuɗinta shi dai yana kallon ta ke kam. Daga ƙarshe kuma dai har ya kula ta. Bayan sun gama duk abin da za su yi ne ya kalle ta ba ta da niyyar tashi. Ya tuna fa mahaifiyarsa za ta iya shigowa. Ki tafi ya ce, daga haka ya juya ya shiga ya yi wanka. Ya fito a gaggauce ya shirya. Cikin shigarsa ta general. Farar riga mai dogon hannu ya saka a ciki kafin ya fito da ɗayar a hannunsa. Ya gabata falon ma ya ƙarasa fita babban falon, a ransa yana tunanin yaronsa ya sallame ta ne. Yana fitowa ya ga mamansa, matar da ta raine shi, matar da ta saka shi a addini mai sassanyi mai sanyayar da zuciya, matar da mahaifinsa ya aura a wata tafiya da ya yi aikin Saudiya, wacce ta kasance jini ce ga gidan sarautar Saudiya. Mata mai daraja, mai haƙuri, mai kawar da kai, wacce ta faɗa masa cewa mahaifiyarsa ta karɓi kalmar shahada a lokacin da ta haife shi take kan gadon asibiti kafin ta yi ƙaura ta tafi garin da ba a dawowa. Ita din ɗaya mai haƙuri da munanan halayensa, wacce ta iya zama da shi a kowane yanayi na halin ɗan adam. Wannan ɗaya tak da ya rantse a kanta yana iya yin komai kuma ya jure komai, wato Alisa. Idanuwansa ne suka sauya a kan fuskarta. Tana sanye ne da abaya faraƙal. Ta dafe niƙaf ɗinta saman kanta. Ita ɗaya yake gani duk da a gefenta. Gefenta 'yar zumunta ce da ke kwana tana tashi da shi a zuciyarta. Ta ɗauki wanka da kyau bayan kyan da Allah ya mata. Gabaki ɗaya hankalinsa ya tafi gun maman nasa da yake mata murmushi yana kuma karantar fuskarta. Da fatan Allah ya sa bata ga wacce ta fita yanzu daga ɗakinsa ba. Murmushinta ta faɗaɗa a fuskarta tana kallon sa kafin ta dan miƙe tsaye ta ware hannayenta ta kamo nasa da suka girme nata sosai da girma da tsayi a sanye ta ce, Kalib, zan je. Murmushi ya sakar mata yana kallon fuskarta. Muryarsa can ciki-ciki. Ya ce ma ba zan jima ba fa. Kamar wata mai ƙananan shekaru ta muke kafaɗarta tana jujjuya kanta za ta yi magana, ɗaya daga cikin masu kula da gidan nasa ta zo ta ja ta ta tsaya. Kanta ƙasa cike da ladabi ta ce, mai kula da taga ya ce ya fito da ita ne ko ya bar ta. Bai ji yayin da take tsayen ba, gabaki ɗaya hankalinsa kan dattijuwar yake. Gabansa wacce take a gabansa mai cike da annurin fuska kamar ba zai yi magana ba. Can ƙasa da yaren Turanci ya ce, ku ba mu waje.
Yana faɗa mai aikin ta fara ficewa kafin kyakkyawar budurwar nan ta miƙe tana kallon fuskarsa. Ta yi murmushi ta fice ta tsaya jikin ƙofar. Ta jingina tana lumshe idanuwanta. Ita ɗin ma sai da dukansu suka fice. Sannan ta dube shi ta ɗan matsa hannun shi. Allah shi ya halicce ka, ya baka damar numfashi, ya ara maka daula don ka sarrafa ta ta hanyar da ta dace. Yaro na, babban tashin hankalin babu inda bawa zai shiga ya laɓe, ko da kwalin tando ne, ba zai ɓoye mahaliccinsa abin da yake aikatawa aikace da wanda yake cikin zuciyarsa ba. Shin baka tsoron haɗuwarka da Allah? Idanuwansa a limshe a sanye ya ɗora gefen fuskarsa a hannunta. Bayan hannunta can ciki ya ce, ina jin kunyar mahaliccina. Ina jin tsoron haɗuwata da shi, mam. Ko ni ɗan wuta ne shi yasa na kasa rabuwa da aikata alfasha. Kin ga jirgi zan hau na ja na tsayin awa 7. Ban san yaya za ta kaya da ni ba a cikin tafiyata. Amma sai na zaɓi aikata zina kafin na shiga. Na tsani wannan halayyata kuma ina matuƙar jin tsoron kar a je ko ɗan wuta ne ni, ko Allah ba zai yafe min ba, ko ba zan shirye ba. Da sauri take girgiza kanta a sanye ta ce, abin da Allah baya so shine bawa yana neman yafiya kuma yana ƙara dilmiya. Idanuwansa da suke ɗan launin ja ya ɗora a saman kanta ya ce, shi yasa ai nake jin kunyar na kuma zuwa da ƙoƙon barata domin neman yafiyarsa. Gaban wanda ya halicce ka hanja, wanda ya ce da kai ka roƙe ni, ni kuwa zan baka. Shi ɗin shi kaɗai ya isa ya shiryar da bawansa. Ina so ka rinka ƙoƙarin hana kanka aikata zina. Da na tabbata za ka fasa, zan wayi gari ina jin daɗi. Domin idan ka fasa wannan mummunan aikin, na fi kowa jin daɗi, na fi kowa farin cikin hakan. Domin zina ba ta da kyau, my son. Za ta faɗi magana ta kasa karasa cike da yanayi na rarrashi. Ta ƙara fuskantarsa. Idanuwansa limshe yana sauke ajiyar zuciya, dama ya san duk saurinsa kada maman nasa ta ɗaukar masa lokaci, to gashi nan kuwa. Domin nasiha ta ɗauke shi minti 40, shi yasa yake gaggawa don kada ya shiga lokacinta kafin ya tafi. A nitse ya ce, ina jinki. Ba ta gajiya, ko yanzu ba za ta taɓa gajiya da maimaita masa ba. Hakan yasa yanzu ma ta bashi amsa cike da fatan samun nasara. Ta ce, ta hanyar yin aure, hakan ne kaɗai zai sa ka daina wannan halayya. Ta hanyar ƙyamatar kowace mace in dai ba taka ba. Ta hanyar kwaɗaituwa da samun ladan aikatawa. Saboda in dai da igiya aure to lada za ka samu. Murmushi ya tsira fuskar ta ido, yakan ji babban muradin son buɗe bakinsa. Ya ƙyale ta ya ce da ita, ta yaya zan iya auren wacce ta gama rabawa? Ba dan ina jin zan jawo shin hakan ba. A tunanina da tunanin samun wa 'ya'yana uwa mai mutunci wacce za ta ba su tarbiyya. Tabbas a zamanin nan da ya kasance ko a garin da musulmai suka fi yawa ana aikata alfasha, balle garin Ingila. Bai san ta yaya zai kwatanta mata cewar a tsarin rayuwarsa bai tsara ta da mace ba, kuma in ma zai yi auren to bai tsara ta sama da mace ɗaya tak ba. Domin suna da yawan tafiye-tafiyen da suke yi da matayensu. Baya son ya zamana yana yawo da wannan yau gobe da waccan, kai ba ma zai iya ba wani tsayawa shirman mata ba. Tsakani da Allah ko mace ya aura idan tana ba shi ciwon kai zai sake ta ne ya ɗauki wata, don ba zai iya wahala ba. Babbar damuwar ita ce, shin wace ce za ta iya da shi? Wace ce za ta iya haƙuri da larurarsa? Shi ya san wannan abin larura ce. Kowace mace sai ta jajirce ta jure, domin kuwa in ba haka babu macen da za ta iya aurensa, sai wacce ya sami yanayin su ɗaya. Ajiyar zuciya kuma saukewa sai ya ce, ki ci gaba da yi min addu'a Allah ya bani wacce za ta iya zama da ni. Murmushi ta yi cikin ranta, ta tabbata sannu-sannu ba ta hana zuwa. A da ba nasiha ba ko kuka ta sa mai zai faɗa mata kirikiri cewar bai shirya hakan ba, ba zai yiwu ba. Yau har ya ce ta masa addu'a kuma ya nuna mata shi ma yana son denawa. Ita kuwa za ta yi masa addu'a da dukkan ƙarfinta da lokacinta, za ta faɗa wa danginsu su taya ta roƙon Allah a can Saudiya. Miƙewa ya yi da hannunta a cikin nasa suka nufi hanyar wajen da zakanyarsa ke ajiye. Da sauri ta ja ta tsaya tana turo bakinta, shi ko ya murmushi ya shige ciki abinsa. Ƙasa ƙasa ya ce, na sha faɗa miki ba za ta iya miki illa ba, domin tana amfani da bugun zuciyata ne. Ba za ta iya illata abin da yake saka zuciyata gudu ba, komai ƙanƙantarsa.
Da ya kasa bin sa ta yi ta tsaya a daga inda take. Duk wani motsin da za su yi da zakanya sai ta ji tsoro. Irin yadda yake wa zakanya murmushi ko sai abin ya burge ta sosai. Idan ta ɗan ɗaga bakin ta haƙoran da suka fito a kusa da kansa, sai ta ji kamar gudun jininta zai tsaya, da sauri ta rintsa ido ta rufe. Sai kuma ta ga sun ƙara gaisawa. Sai da ya ɗauki minti 20 a wajen nan, bayan ya gama gaisawa da ita ya kuma ƙara gargaɗin mai kula da ita kan tsaftar wajen kwanciyarta, abincinta, lafiyarta. Ya shaida masa cewa ko yatsanta ne ya ciwo a sanar masa kafin ya iso. Rakiya suka yi masa har airport kamar wanda zai yi tafiyar kwanaki masu yawa. A lokacin da ya fita, ya fitar da ita daga babbar motar ma'aikatar da ya saka ta, ya rako ta har kusa da mitar masarautarsu. Bayan an buɗe ya kama ta ta shiga ta zauna da kyau, sannan ya shiga ya zauna yana mata murmushin da kowa ke son ganin yana yi masa. Ba don komai ba sai dan shi ɗin ba ma abocin yin murmushi ba ne. Hannunta ya riƙe kamar yadda suka saba, a yanzu kuma bai kori yarinyar ba. Bata kuma bai kori yarinyar ba, ta zuba musu ido tana kallon su. A sanye ta ce, yau kwana 11 baka je ka gaishe da mahaifinka ba. Ba za ka daina yin fushi da shi ba ko? Kansa ya sunkuyar, bai bata amsar wannan magana bai ɗago hannunta na dama ya ɗaura saman kansa, a hankali ya ce, ki min addu'a. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga jerin wasu addu'o'in tsari. Idanuwan Salim shi ya kama nata. Sai da ta gama sanin ta ɗago haɓarsa tana kallon sa. Yaro na dutse ne. Dutse ajiyar Allah, ka fi ƙarfin gara, dutse a daka a bari. Insha Allahu rabu za ka je lafiya ka da lafiya. Kar ka manta mutum bai halicce ka ba abin da ya isa ya maka. Amma Allah da ya halicce ka yana kallon ka a dukkan motsinka. Murmushi ya yi ya manna wa bayan hannun take sannan ya fita. Yana nan tsaye har motocinsa suka wuce kafin ya saki ajiyar zuciya. Ya juya lokaci ɗaya masu tsaronsa suka mara mishi baya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.